Assalamu alaikum. Zan ɗora daga inda muka tsaya a cigaban dramar Habib da Halisa. A hankali ta bi cikinta da kallo, gaba ɗaya zobo ya ɓata mata kaya. A harzuƙe ta ɗago idanuwanta wanda suka canza kala zuwa jajaye. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango ɓacin ranta. Yadda ta tsara Habib Lamido da ido, za ka yi tsammanin za ta zabga masa mari ne. Kallo mai cike da zazzafar tsana Habib yake watsawa Halisa. Cikin tafarfasar zuciya ya daka mata tsawa, cikin angry voice ya furta, "How dare you? Ni zaki wulaƙanta in front of my friend?" Kafin Halisa ta bashi amsa, Mus'ab ya taso ya shiga tsakanin ransa a ɓace ce, "What is wrong with you, Lamido? Akan wani dalili zaka yi mata wannan ɗanyen wulaƙanci? Matarka ce fa." Kallon banza Habib ya watsa masa, "So what? Don tana matata shi zai bata dama ta ci min zarafi a gaban ku?" Halisa ta yi karab ta ce, "An ci zarafin naka, yaya Habib, kai duk abin da zaka iya, ai ba tsoron ka nake ji ba." Tana karasa magana ta yi shigewar ta bedroom ta bar Habib Lamido sake da baki sai faman huci yake yi. Bai taɓa tunanin Halisa za ta iya mai da martanin abin da yake mata ba. An zo wajen. Mus'ab ya ja tsaki ya ɗauke Khalil, ya dubi Khalil ya ce, "Tashi mu tafi, Khalil. A zahirin gaskiya na yi da na sanin zuwan mu gidan nan. Da ba mu zo ba, Lamido, da ba za ka sami damar wulaƙanta 'yar mutane. Ina mamakin wannan miskilanci da girman kan naka. Lamido, ka gyara halayyarka ko za ka ji daɗin rayuwa." Khalil ya karɓa zancen ta hanyar cewa, "Wannan abun da kai, Lamido, ka sani ba burgewa ba ne. Wulaƙanta mace ba abu ne ba ne mai kyau. Muna ji maka ranar nadama." Yana ƙarasa magana ya riƙo hannun Mus'ab. "Mu tafi kawai, Mus'ab, kana kallon irin kallon banzar da yake mana." Habib ya ja tsaki ya ce, "Sai me don kun tafi? Dama can ban gayyace ku ba. Ra'ayin kanku ne ya kawo ku gidana. Don kun tafi baran ji zafi ba. Asali ma zuwan ku wulaƙanci ya janyo min. Tun da nake da yarinyar nan bata taɓa magana ta, ban taɓa magana ta mayar min da amsa ba, sai zuwan ku, banzaye kawai." Mus'ab ya galla masa harara ya ce, "Ai kai ne banza wanda bai san darajar matar shi ba. Wallahi Lamido, in na ci gaba da tsayuwa a gabanka, haushinka da nake ji zai iya haddasa min hawan jini." Habib ya ja tsaki haɗe da ficewa daga falon, ya bar Mus'ab da Khalil tsaye suna mamakin wannan halayen nashi. Daga bisani suka kama gabansu. Kuka Halisa take, ta ci kamar ranta zai fita. Tabbas Lamido ya ɗebo da zafi. Daga yau ba zan ƙara ɗaga masa ƙafa ba, sai dai ya yanka ni a gidan nan. Washe gari, Monday morning, kamar yadda Halisa ta saba tashi da wuri ta shirya Iman zuwa school, tana riƙe da hannunta suka nufi compound. Har wurin mota ta yi mata rakiya. Da kanta ta buɗe ƙofa ta shiga, ta yi pecking goshinta, ta miƙa wa Sa'id driver lunch box ɗinta, yayin da driver ya ja motar zuwa gate. Iman ta ɗaga mata hannu, Halisa ta mayar mata da cewa, "Bye, baby aunty, ki karatu sosai." Sai da suka fice daga gate sannan Halisa ta juya. Tana juyowa ta hango Habib tsaye, da sauri ya ɗauke kai kamar ba shi ba ne yake tsaye yana kallon su. Ta raba ta gefen shi daidai za ta shiga cikin gida ta ce, "Ina kwana, ya Habib?" Sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi saboda bai taɓa tsammanin Halisa za ta ƙara koda kallon shi ne, ballantana magana da fatar baki ta shiga tsakaninsu. Da ƙyar ya iya buɗe bakin zai amsa da lafiya lau. Daga haka bata ƙara cewa da shi komai ba, ta yi shigewar ta cikin gida. Habib ya yi ajiyar zuciya cike da mamakin Halisa, ya fara zancen zuci. Ita wannan tana nufin har ta manta da abin da ya faru ne jiya? Har ta manta da abin da na yi mata jiya? Wani ɓangare na zuciyar shi ya ce da shi, in kuwa haka ne, gaskiya tana da haƙuri, da ba ta da kyakkyawar zuciya, da ko ƴarka ba za ta ƙara kulawa ba. Yanzu da akan idon ka ta wuce da Iman, da alama tana matuƙar son Iman kamar ƴarta ta cikinta. Gaskiya Habib, ka canza tsari, ka daina musguna wa yarinyar nan tun kana da sauran daraja a wurinta, kafin ta daina ganin darajar ka ta raina ka. Ya ja iska ya fesar, a sanyaye ya nufi bakin gate yana ƙwallawa Bala kira. 11 a.m. Habib na zaune a ofis, ga tarin ayyuka sun yi mishi yawa, ya rasa abin da ke masa daɗi. Da ya rufe idanunsa Halisa yake gani. A nashi tunanin sai ya danganta hakan da abin da ya faru tsakanin shi jiya. Yana cikin wannan halin Mus'ab ya turo ƙofa ya shiga har ya zauna. Habib yana masa kallon ƙasan ido. Mus'ab ya murtuke fuska haɗe da miƙawa Habib hannu su yi musabaha. Bayan sun gama gaisawa, Habib ya gyara zaman shi ya ce, ba sai na gaya maka dalilin zuwa na ofis ɗinka ba, ƙwaƙwalwarka kaɗai ta isa ta zayyano maka dalilin zuwa na. Ya ɗan numfasa ya ci gaba da cewa, abin da ka aikata jiya sam bai yi min daɗi ba. Jiya na kwana da takaicinka, Habib.
Da iliminka da komai za ka mayar da matarka abin wulaƙantawa? Na fi kowa sanin yadda ka tsane ta, amma bai kamata ka yi amfani da tsanar da kake yi mata ta zame maka hujja da za ka dinga wulaƙanta ta ba. Ka ji tsoron Allah, ka tuna da duk abin da kake aikatawa, Allah yana ganin ka. In har ka ɓoye wa Momi irin mugun zaman da kake yi da Halisa, ka tuna baka isa ka ɓoye wa Ubangijinka ba. Har Mus'ab ya dasa aya, Habib yana kallon sa haɗe da tsotson baki. Ka wannan kwai maye. Wannan tsotson bakin ya zame masa ɗabi'a. Ya miƙe a hankali ya taka zuwa wurin, ya ɗauka glass cup ya matsa ruwa mai sanyi ya kwarara wa maƙoshinsa, ya lumshe idanu yana fesar da iska. Daga bisani ya koma mazauninsa. Habib ya taɓa baki ya dubi Mus'ab ya ɗage Mus'ab a ɗage yana wani cizon lips. Look Mus'ab, kar ka shiga abin da ba ruwanka a ciki. Kafi kowa sanin halina, na tsani katsalandan a rayuwana. Bana shiga rayuwar kowa, bai kamata ni ma ka nemi ka shiga rayuwana ba. Ban san menene ɓacin rai ba sai da na haɗu da yarinyar nan. Ban taɓa daga hannu na mari mace ba sai a kanta. Ban taɓa kwanciya na kasa bacci ba sai a kanta. Da ni mutum ne mai sanyi, amma shigowar yarinyar nan a rayuwata ya sauya ni, na dawo mutum mai tsananin zafin gaske. Na roƙe ka Mus'ab, kar ka sake min magana ta, saboda tun farko sai da na gargaɗe ta akan ta bi dokokina domin ta zauna lafiya. Da yake ita mai kunnen ƙashi ce, sai ta yi fatali da dokata. Ni ko me zai sa na ɗaga mata ƙafa? Mus'ab ya girgiza kai ya ce, Lamido, na fahimci wani abu. Lamido, ka fahimci wani abu mana. Halisa fa ƙaramar yarinya ce, a hankali ya kamata ka bi da ita har ta fahimci tsarin rayuwarka. Ko wannan biskilancin naka kaɗai ya isa ya cutar da ita. Kuma ni ba zan fasa faɗa ma gaskiya ba, sai dai ka yi ta kallo na a matsayin mai katsalandan a rayuwarka. Habib ya ja tsaki cike da takaicin. Mus'ab ya koma jikin kujera ya lafe yayin da kujerar ta dinga jujjuya shi. Mus'ab ya miƙe ransa a ɓace ya ce, tun da kai girman kanka ba zai bari ka bata haƙuri ba, ni zan je gidan naka na bata haƙuri. Yana ƙarasa magana bai jira jin ta bakin Habib ba ya yi ficewarsa. Habib ya bi shi da harara. A bayyane ya fara magana da haƙuri. A bayyane ya fara magana, ba haƙuri zaka bata ba, in ka je ka goya ta ka yawace garin nan da ita, ba abin da ya dame ni. Ko an gaya maka ni bawon mace ne in rinƙa ja in rinƙa yaran? Ko an faɗa maka ni bawon mace ne irin ka? Ya ƙara jan tsaki. Halisa tana cikin kicin sai ta ji ana sallama, da sauri ta fito. Ga mamakin ta sai ta ci karo da Mus'ab zaune akan one-seater. Da murmushi ta ƙarasa shiga falon. Sannun da zuwa Mus'ab. Yauwa Halisa, ya gida? Duk da na ji gidan tsit. Ya ƙarasa magana yana ƴar dariya. Halisa ta yi murmushi ta koma kicin ta ɗauko masa kwalin fruit mai sanyi haɗe da glass cup. Ta tsiyaya ta miƙa masa, ta nemi kujera da ke facing ɗinsa ta zauna. Ta sadda kai ƙasa saboda tana mai jin kunyar abin da ya faru jiya. Mus'ab ya ɗan yi slimming juice ɗin, ya ajiye cup bisa stool, ya gyara murya. Ya ce, Halisa, dama zuwa ne na baki haƙuri akan abin da ya faru. Shi kanshi Lamido ya yi nadama abin da ya yi miki. Kawai yana jin kunyar yadda zai facing ɗinki ya baki haƙuri, amma ya ce na ce da ke ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Halisa ta yi murmushi domin ta san abin da Mus'ab ya faɗa ba gaskiya ba ne. Habib Lamido ne zai ce a bata haƙuri? Ai ba yau ya saba ci mata zarafi ba, wanda ya wannan ma ya yi mata bai ce a bata haƙuri ba sai wannan. Idanunta suka ciko da hawaye, bata damu da ta goge su ba, ta ce, ba zan ɓoye maka ba Mus'ab. A da ina da ra'ayin zama da Yaya Habib, ko da a ce zai dinga yankan naman jikina sai ya gaji don kanshi ya sallame ni. Amma a yanzu na yi nadamar aurensa, ba don komai ba sai don ya kasance mashayi. Ni kan ba zan iya rayuwa da mashayin giya ba. Ta ƙarasa magana cikin shashshekar kuka. Mus'ab ya zaro idanu a rikice ya ce, giya fa kika ce Halisa? Ƙwarai Mus'ab, abokinka mashayi ne, sam babu tsoron Allah a tare da shi. A cikin gidan nan yake shan ba'abarsa ya yi tatul. Da mugun mamaki Mus'ab yake kallon Halisa. Daga bisani ya ce, to ke Halisa, menene shaidar ki Lamido yana shan giya? Ni kuwa nake da shaida, mu je part ɗinsa ka gane wa idanuwanka. Halisa ta shiga gaba, Mus'ab yana biye da ita saboda iya zaman shi da Habib ya san ko cigarette baya sha, asali ma ya tsani duk wani abu da yake sha saka maye. Halisa ta tura ƙofa suka shiga cikin falon, ta nuna musu glass blower da ke ɗauke da jerin white wing.
Kala-kala. Mus'ab ya yi ajiyar zuciya, ya buɗe glass blower, ya ciro bottle guda ya miƙa wa Halisa. Da sauri ta ja baya tana wani zara ido. Mus'ab ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ki karɓa mana, so nake ki karanta rubutun da ke jikin bottle ɗin." A sanye Halisa ta karɓa ta karanta. Juice ne da aka sarrafa da fruit, sannan kuma an rubuta non alcoholic. Halisa ta sauke ajiyar zuciya, wani sanyi ya ziyarci zuciyarta, ta rumtsa idanu, daga bisani ta ware su a cikin jin kunya ta ce, "Gaskiya na yarda da maganar Yaya Habib da yake cewa ni villager ce, amma kuma Mus'ab, kar ka ga ƙauyenci na, saboda ban tashi a gidan da ake shan irin waɗannan abubuwa ba." Mus'ab ya murmushi ya ce, "Ki ƙyale Lamiɗo, shi ma ba ƙauye ne, sannan kuma ba ke kaɗai kike kallon wannan juice a matsayin giya ba. Mutane da dama waɗanda ba su san juice ba ne a haka suke kallon sa." Halisa ta yi dariya ta juya, Mus'ab ya mara mata baya suka koma falonta. Ya ci gaba da bata haƙuri sai da ya tabbata da ta haƙura sannan ya yi mata sallama. Ƙarfe 5 na yamma. Halisa tana zaune a falonta, Iman ta ishe ta da rigima, a dole sai sun yi wasan 'yar ɓoye. Halisa ta yatsuna fuska, ta ajiye phone ɗinta bisa hannun kujera, ta riƙo hannun Iman suka nufi compound. Daga inda suke zuwa main gate akwai tazara sosai. Halisa ta ciro ɗan kwalin kanta, gashin da ya sauka a gadon bayanta, ta ce da Iman, "Zo nan baby aunty na ɗaure miki idanunki." Iman ta dalla ta daka tsalle cikin shagwaɓa ta ce, "Allah aunty, ke ce first, ni kuma second." Halisa ta yi dariya ta ce, "Kai, ka ji min yarinya da wayo." Tana magana tana ɗaura fuskar ta, idanunta na rufe, ta ce, "One, two, three, start." Da suma laluban Iman. Tana jin dariyar Iman amma ta kasa kama ta. Haka ta ci gaba da lalube. Bala ya danno hancin mota cikin compound. Habib na auna kona a zaune. Tun kafin su ƙarasa parking space ya hango Halisa da Iman suna wasa, ya ja tsaki a zuciyar shi ya ce, "Karama kawai." Bala yana dariya ya buɗe wa Habib ƙofa ya fito. "Boss, yau amarya ta tuna da ƙuruciya, wasan ƴar ɓoye suka yi da suke yi." Ya ƙarasa magana yana wani sosa kai. Harara Habib ya watsa masa ya ce, "Ka ɗauko briefcase ka shigar min da shi ciki." Ya juya ya nufi cikin gidan. "Baby aunty, where are you? I am tight. Zan buɗe idanuna in bara ki bari na kama ki ba." Iman ta kyalkyale da dariya ta ce, "Yeah aunty, if you can catch me." Da sauri Halisa ta nufi idan take jin sautin muryarta. Daidai Habib ya kawo. Da sauri Iman ta ɓoye bayan shi. Garin laluban Halisa ta yi tuntuɓe za ta faɗi. Da sauri Habib ya tare ta, ta faɗa kan ƙirjinsa. A hankali ta bi jikinta da kallo gaba ɗaya. Ƙamshin turarukan da ta yi amfani da su ya ratsa ƙofofin hancin Habib. Bai san lokacin da ya lumshe idanunsa ya ƙara matso da ita zuwa ƙirjinsa ba, ya matse ta gam. Tsigar jikinta ta tashi, yar hancin shi ya ɗaura a gefen wuyanta yana shaƙar ƙamshinta. Tuni Habib ya manta da suna tsaye ne a compound, ya fita hayyacinsa, numfashinsa yana fita da sauri da sauri. Ya kasa daurewa ya zuro hannunsa cikin rigarta. Da sauri Halisa ta taka masa birki ta hanyar furta, "Please Yaya Habib, stop it. Iman is looking at you." A rikice ya dawo hayyacinsa ya ture ta daga jikinsa. Dama Hausawa sun ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Kai kan ka naɗa taka hauka tuburan ma. Sai kawai ya galla wa Halisa harara, "Wannan wani irin sakarci ne?" Daga baya kenan. Shine illar auren ƙananan yara. Dube ki, wai wasa da ƴar ɓoye kike yi. Da na sani na barki kin faɗi kin karya ƙafa ko hannunki, kin karya ƙafa ko hannu. Na ga ɗan iskan da zai yi jinyar ki. Dalla ba nuri in wuce. Kin yi wani tsare ni da idanu. A zafafe ya ƙarasa shiga gida. Halisa ta bi shi da kallon, ta sauke ajiyar zuciya, ta juya ta hango Iman zaune cikin flowers tana wasa, sai faman tsinko flowers take tana tarawa a gefenta. Halisa ta ƙara sauke ajiyar zuciya a cikin zuciyarta ta ce, "Thank God. Ashe ba wanda ya gama." Ta nufi wurin Iman ta riƙo hannunta suka shiga cikin gida. Ƙarfe 9 na dare, Halisa na kwance a bedroom ɗinta, ta yi rubda ciki, ta ɗaga ƙafafunta sama, ta yi zurfi a tunanin rungumar da Habib Lamiɗo ya yi mata ɗazu da yamma. Abin ya kasa fita daga zuciyarta. Duk lokacin da ta tuna da kyakkyawar rungumar da ta samu a wurinsa, sai ta yi murmushi. Ta kasa tantance wannan murmushin da take yi na menene. Ta yi wani juyi ta dawo rigingine, idanunta a lumshe, ta soma fasalta kyakkyawar surar jikinsa. Ba abun da ya fi burge ta a jikin Habib Lamiɗo irin lallausar sumar kansa. Ko da yaushe idanunsa a lumshe suke kamar mai jin barci. Da ƙyar Habib ya yi magana ba tare da ya ja iska ba, kamar wanda ya ci yaji. Yana yawan tsotson bakinsa, za ka yi tsammanin sweet yake sha. In kuma yana magana Ɗaya ɗaya yake furta harafi sai ka ce mai bita. Halisa ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, handsome kenan, ga kyau sai dai mugun hali da miskilancin tsiya. Ta miƙe zaune ta kura wall clock idanu, ƙarfe 10:09. Ta ɗan ja tsaki, ko kaɗan ba ta jin bacci, dama Iman ce ke abokiyar firarta, to tun 8 ta yi bacci. Habib Lamido. Habib na zaune a falon shi yana tura bayanai a system, yunwa yake ji kamar 'yan hanjinsa za su tsinke. Ya rasa dalilin da yasa tun jiya da ya ci abincin Halisa ɗanɗanon abincin ya kasa fita daga bakinsa. Duk abin da ya ci sai ya ji ba taste. Ya tura laptop a gefe ya nufi part ɗin Halisa cikin sanda kamar ɓarawo. Ya ƙarasa wurin dining table ya buɗe masu ƙamshin egusi soup. Ya buge hancinsa ya ci gaba da buɗewa masu yana ganin abin da ke ciki. A zuciyarsa ya ce, ba shakka wannan abincin yarinyar nan ne. Ce ta girka shi. Ya ɗauki ledar tuwo sai guda ɗaya ya saka cikin plate, ya zuba soup a ɗan ƙaramin plate, ɗayan plate kuma ya zuba farfesun kifi. Da sauri ya koma falon shi yana ci yana wani kaɗa kai. A shaka yarinyar nan ta ƙware da girki, gaskiya ta fi Peter iya sarrafa abinci. Na yi kuskuren wulaƙanta ta saboda ban taɓa cin abincin da ya min daɗi irin nata ba, kuma har abada ba zan taɓa nuna mata ina jin daɗin girkinta ba. Duk ranar da ta gano ina cin abincinta, ajina da girma na za su zube kamar wannan tunanin a idanunta, ni kuma ba zan sake da abin da zai rage min class ba. Ya cinye tuwon tas har da susuɗa plate. Daga bisani ya nufi bedroom, ya zarce bathroom ya yi brush. A gajiye ya faɗa kan bed. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin nashi ya fara mafarkin Lisa zaune take a garden tana wasa da jan ja da farin fure, ta shagala da abin da take yi. A hankali yake sanda har ya ƙaraso dab da ita ya zauna. Tana juyowa suka haɗa ido, ta sake masa ƙayataccen murmushi, shi ma ya mayar mata da marmartanin murmushin nata. Kasa ɗauke idanunsa ya akan ta cikin sigar shagwaba da turo ɗan ƙaramin bakinta mai jefa Habib cikin tsantsar sha'awarta. Yayi Habib, wannan kallon fa? Cikin shauƙin so ya riƙe hannunta ya jefa yatsanta a bakinsa yana tsotsa kamar ya sami lollipop. Da sauri Halisa ta fisge hannunta ta wani yatsa na fuska. Habib ya dawo kalar tausayi, can ƙasan maƙoshi ya furta, "Please Lisa, ki bar ni mana." Shiru ta yi tana kallon sa. Da ƙarfi ya fisgo ta ta faɗo kan ƙirjinsa ya matse ta gam ya lallaɓo bakinta. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka. Daga bisani ta ture shi ta miƙe da gudu ta nufi ciki, yayin da shi ma ya miƙe ya mara mata baya. A falo ya yi nasarar kama ta, ya ɗauke ta cak ya nufi bedroom da ita, ya dire ta akan bed. Daga nan komai ya ci gaba da wakana. A firgice Habib ya farka daga mafarkin da ya zame masa jiki. Gumi ya tsatsafo masa, ya dafa kansa da hannayensa, ya runtse idanunsa gam. Hoton abin da ya faru tsakaninsa da Lisa ya dawo masa da sauri, ya war idanunsa, ya ja tsaki cike da jin haushin kanshi, ya miƙe ya nufi banɗaki. Habib wanka yake yi yana zancen zuci, me yasa duk lokacin da na kwanta bacci sai na mafarkin ina saduwa da yarinya na? Ina da wannan mafarkin nawa zai kasance, ina ma dai wannan mafarkin nawa zai kasance gaskiya, tabbas da ba ƙaramin tafiyar da ruhi na za ta yi ba. Jiki ba laka ya gama wanka ya fito. Har aka yi kiran asuba yana fama da tunanin Lisa. Da ya rufe idanun kyakkyawar fuskar ta yake gani. Ƙarfe 7 na safiya Halisa na tsaye cikin kicin tana haɗa wa Iman abincin da za ta tafi da shi school. Tuni ta dakatar da Fita da girka abinci da ita da kanta take shiga kicin ta girka duk abin da ranta yake so. A gurguje ta kammala haɗawa Iman lunch box ɗinta, ta nufi ɗakin Iman ta yi mata wanka haɗe da shirya ta cikin uniform, ta zarce da ita dining area, ta ja kujera ta zaunar da ita, ta haɗa mata tea haɗe da chips. Iman tana gama breakfast, Halisa ta riƙo hannunta suka nufi compound. Suna fita ta hango Habib da Bala a tsaye. Habib na jefa makarnuka police dog nama suna ci. Kasa karasawa parking space ta yi saboda tana jin kunyar haɗa ido da Habib. Iman ta daka tsalle, "Yeye, yau Daddy ya fito da Rahul da Rita, bara na je mu yi wasa." Da sauri Halisa ta taka mata birki ta hanyar furta, "Ke Iman, bana son shirme. Ke da zaki tafi school, me gamin ki da karnuka? Kar ki sake na ga kin tsaya a wurin su. Ko kin manta yau za ku fara test ne?" Iman ta girgiza kai. Halisa ta ce, "To kama hanya ki tafi, ga Sa'id direba yana jiran ki." Ta miƙa mata lunch box ɗinta. Iman ta juya ta nufi wurin Daddy. "Good morning, Daddy." "Morning, my angel." Cikin shagwaba Iman ta ce, "Daddy, shine sai da kaga zan tafi school ka fito da Rahul da Rita?"
Da Rita ko? Habib ya murmushi ya shafi kumatunta. Kin gama Angel, bana son rigima, ki tafi school, in kin dawo antin ki tafi domin ki su ki yi wasa. Iman ta zaro ido kamar ta ga abin tsoro. Daddy, anti tsoron su, Anti Halisa tsoron su fa take yi. Ranar ma mun je garden da ta gansu da gudu ta koma cikin gida ta dinga faɗa tana cewa shi wannan yayi Habib komai so yake yi ya yanzu ya rasa komai so yake yi yanzu ya rasa abin da zai yi kiwo sai baƙaƙen karnuka. Sai na ce da ita, anti, ba fa sunan su karnuka ba, sunan su Iman ta haɗiye ragowar kalamanta sakamakon katse ta da Habib yayi. My angel, wannan labarin naki ban san tsawon lokacin da zai ɗauka ba kafin ki na ƙarasa jin ƙarshen sa. Ki bari sai kin dawo daga school ki a ƙarasa min, kin ji? Iman ta ɗaga kai, Sa'id direba ya riƙo hannunta suka nufi parking space. Bala ya ƙyalƙyale da dariya, Habib ya galla masa harara. Bala ya haɗiye dariyarsa ya ce, "Boss, Iman tana mugun burge ni saboda surutun nan nata." Habib ya taɓa baki ya ce, "Ai dole ta burge ka saboda halin ku ɗaya." Bala ya washe haƙura ya ce, "Ni fa boss mamaki nake yi. Kai ga ka magana wuya take maka kuma ka tsani yawan surutu, sai gashi Allah ya baka ya mai bala'in surutu kamar aku parrot." Habib ya ja tsaki ya ce, "Allah ya shirye ka Bala." Bala ya ce, "Amin boss, yau za a yi ruwan sama har da kankara saboda kayan fata na gari, da alama amarya ta fara canza kai." Karasa magana yana dariya. Tsawon lokaci Habib ya ɗauka yana kallon Bala, daga bisani ya girgiza kai ya ce, "Tun da ka gama surutun naka daga ciki har da yi min sharri, sai ka tattara Rahul da Rita ka mayar da su ɗakin su, kar ka ɗaure su, ka bar su a sake, kuma ka tabbata ka rufe musu ƙofa." Bala ya ce, "An gama boss, ai tun da na fahimci amarya tana tsoron su baran yi sake da su su fito su tsorata maka ita ba." Habib ya murmushin takaici ya juya, ya san muddin ya ci gaba da tsayuwa Bala zai iya haddasa masa bugawar zuciya. Direct falon Halisa ya dosa. Bata ciki, tana bedroom. Ya yi tsaye a tsakiyar falon yana kare masa kallo, very neat, sai kamshin turaren wuta ke tashi. Karab idanunsa suka hasko masa dining table. Da sauri ya nufi wurin, ya yi serving ɗin chips haɗe da sauce na cabbage da carrot, ya ji anta da ƙoda. Daidai lokacin da Halisa ta danno kai falon ta hango abin da Habib yake yi, da sauri ta laɓe tana leƙonsa tana kallonsa har ya shige part ɗinsa. Halisa ta murmushi ta haɗa ears ball ɗin nata. Lallai Habib Lamiɗo ɗan rainin hankali ne. Ko ya manta da kirarin da ya yi kada na kuskura na dafa ko da noodles ne da sunansa, sai gashi na kama shi yana satar min abinci. Daga yau ba za ka ƙara ganin abincin ba, ballantana har ka sata. Kin burge ni yar gari. Murmushin mugunta. Tun daga ranar Halisa ta girki take zuba abinta cikin warmers ta kai bedroom ɗinta. Habib ya suɗaɗo ya ci mai daɗi ya tarar da dining table waya. Duk lokacin da Habib Lamiɗo ya zauna ba shi da aiki sai tunanin Halisa, kuma baya iya cin komai sai nata. Yadda Peter ya jera masa abinci haka zai dawo ya ɗauke saboda ko kallo bai ishe shi ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Habib ya fara fita hayyacinsa ganin yadda sha'awar Halisa na neman kasara shi, ya tattara kayansa ya haura Germany. Ba nan gizo yake saƙa ba. A tunanin shi in ya nisanta da ita zai manta da duk wani abu da ya shafe ta. Bai san cewa hakan ba abin da zai ƙara masa sai ɗimbin damuwa da tunani, kuma ya ƙi ya amince da soyayyar Halisa ce ta kama shi ba sha'awa ba. Germany. Habib yana zaune a wani haɗaɗɗen wurin hutawa, kallo ɗaya za ka yi masa ka gano yana cikin damuwa yadda zuciyarsa ke azalzalarsa akan ya kira Halisa ko muryarta za ta rage masa damuwar da yake ciki. Zuciyarsa na bugawa ya dialing lambanta. Halisa na zaune, Iman ta yi filo da cinyoyinta, kiran Habib ya shigo wayarta, ta zaro ido gabanta na faɗuwa ta yi picking. Cikin muryarta mai sanyi da zaƙi ta furta, "Hello." Wani irin sanyi ya ziyarci zuciyar Habib har ya yi nasarar saukar masa da natsuwa. Ya sauke ajiyar zuciya haɗe da lumshe idanu, tsabar miskilanci irin na Habib Lamido. A maimakon ya furta abin da ke neman raba shi da jin daɗinsa, sai kawai ya yi shiru yayin da katin wayar recharge card ke tafiya a banza. Jin shirin nashi ya yawa ya sa Halisa ta ƙara cewa, "Hello." Ya ja iska ya fesar a daƙile ce, "Ki bawa Iman waya, zan yi magana da ita." Jiki a sabula Halisa ta cire wayar daga kunnenta, ta danko hannun Iman ta ɗaura mata. Ranta a ɓace ta ce, "Ki yi magana da daddyn ki." Ta rafka tagumi tunanin hali irin na Habib. Shin ko ya manta da matsayinta na matar shi da bare iya tambayar ko lafiyar jikinta ne? Yi ta ja ɗan siririn tsaki ta mayar da hankalinta wurin Iman tana sauraron yadda take zuba masa surutu mai ɗauke da tambayoyin. "Daddy, ina ka tafi ne? Na daina ganin ka. In na tambayi Anti Halisa ina kake, sai ta ce ba ta sani ba.
A hankali Habib ya buɗe idanunsa ya cije lips ɗinsa na ƙasa ne. Kenan yarinyar nan bata damu da ni ba. Ni kaɗai nake fama da sha'awarta da tunaninta. Cike da jin haushin Halisa ya ja tsaki ce, "My angel, na yi tafiya shi yasa kika daina gani na. Daddy, ya sunan garin da kaje?" Yayi murmushi a kasalance ya furta, "Germany." "Daddy, yaushe zaka dawo?" Dafa goshi saboda ya fara gajiya da tambayoyin Iman. Da ƙyar ya furta, "Very soon, my angel." "Daddy, me zaka siyo min?" "Anything you want, my angel." Iman ta yi shiru tana tunanin abin da za ta faɗa. Kamar daga sama ta ce, "Daddy, ka siyo min monkey da snake da lizard." Da cikin zafin rai Halisa ta ƙwace wayarta ta yi hanging up ta gallawa Iman harara. "Ke wace irin yarinya ce Iman? Duk lokacin da Daddy ke yi tafiya baraki lissafa masa abin kirki da zai siyo miki ba sai na banza da wofi. Ko an gaya miki nan gidan zoo ne da zai kwaso waɗannan tarkace ya kawo miki?" Iman ta kwafa fuska kamar za ta yi kuka. Cikin shagwaba ta ce, "Anti, ban gama magana da Daddy na ba kin karɓe waya." Halisa ta taɓa baki ta shafa sumar kan Iman ta ce, "Ai kin gama magana Iman. Fata na ɗaya, kada Allah ya sa wannan daddyn naki one and a half ya biye wa shirmenki ya kwaso miki waɗannan masifin da kika lissafa, saboda shi ma irin ki ne, bai ji sauƙi ba." Ta ƙarasa magana haɗe da kyaɓa baki. Iman ta zaro ido ta ce, "Anti, dama Daddy ba shi da lafiya?" Halisa ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Kai, wannan yarinya ko yar jarida, da alama uwarta ta biyo da wannan ɗan banzan surutu saboda ubanta kurma ne." A bayyana kuma sai ta ce, "Eh, ba shi da lafiya amma ya ji sauƙi. Anti, me ke damun sa?" Halisa ta girgiza kai ta ce, "Iman, tashi ki je kicin, akwai ice cream a fridge, ki ɗauko ki sha, kin ji?" Da sauri Iman ta tashi cikin zumuɗi ta nufi kicin. Halisa tana murmushi ta bita da kallo. Ta ɓangaren Habib kuma yana jin kiran ya yanke sai kawai ya taɓa baki ya danganta hakan da matsalar network ɗin Najeriya. Ya dukufa da tunanin Halisa. Iya saninsa ba son yarinyar yake ba, amma matsananciyar sha'awar ta take wahalar da shi. Duk ranar da ya kusance ta zai manta da ita. Ya ja tsaki haɗe da shafan sumar kansa. Daga ba a nan ba. Ina mamakin yadda yake ware lokaci mai matuƙar muhimmanci a gare shi ya zauna yana tunanin ta. A da shi mutum ne wanda bai san tunani ba sai akan Halisa. Tun farkon haɗuwar shi da ita har yau ita kaɗai ce take haddasa mata sa shiga yanayi na tunani. 2 days later, Habib na kwance a room ɗin da ya yi booking a Alexander Hotel da ke Germany, ya yi filo da hannayensa ya zurfafa a tunanin Halisa. Duk ya rame sai wani fari da ya yi, ga wata 'yar uban kasumba da ya tara akan fuskarsa kamar wanda aka mintsina. Ya miƙe zaune ya ɗauki phone ɗinsa da ke ajiye akan bedside. Ya yi dialing numban Halisa. A maimakon ya ji muryar ta mai sanyaya masa zuciya, sai kawai ya tsinci muryar Iman tana zuba masa surutu ba ƙaƙƙautawa. Bai san lokacin da ya katse kiran ba. Ya jefar da wayar bisa bed ya riƙe kanshi da ke barazanar fita daga gangar jikinsa. Ga matsananciyar yunwa yana ji tun zuwansa Germany, daga kofi sai soft drink su kaɗai yake ɗaurawa cikinsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zazzaɓi mai zafin gaske lulluɓe shi. Ku biyo ni a gaba domin ku ji ci gaban labarin. Zan dakata a nan, sai Allah ya kai mu kuma lokaci na gaba. Na gode. Taku a koda yaushe Autar Umma tana fatan alkhairi. Bye bye.